To fa, turƙashi ya ce farin ciki ya kama Jamilu. Ganin cewa fa ya yi wa Jidda alƙawarin ba zai ƙaro aure ba, ganin cewa fa idonsa ya makance. Ganin cewa fa yana son ta a zuciya ɗaya, ba zai iya rayuwa babu ita ba. Sai dai a zuciyar Jamilu fa ba haka ba ne ba, kawai dai ya ce da Jidda ta yi haƙuri ne nan a cikin zuciyarta ta samu salama. Sai dai Jidda ta yi tunanin Jamilu fa zuciya ɗaya yake faɗa mata wannan kalaman. Amma a yacca ta nuna masa ita ma soyayyarta a cikin fuska. Sai dai Jidda dai tana son Jamilu da ganin cewa fa ba ta so ya mata kishiya fa, kuma ita ma ta tsani Saitsiya. Saboda kalan son da take mai za ta iya ba da rayuwarta kuma za ta iya hallaka kanta. Sai dai Jidda ta ci alwashin ganin cewa ko mutuwa ta zo kada ta ɗauke Jamilu, ta fara ɗauke ta ko kuma ta ɗauke su su biyun. Sai dai Jamilu dai ya fahimci Jidda fa tana matuƙar jahilin sansa. A yacce nan ya tabbatar da Jidda ya ce yana son ta. To fa, sai dai Jamilu akwai abin da yake saƙa cikin zuciyarsa ganin cewa fa a yanzu fa soyayyar Rus tana cikin zuciyarsa. Sai dai Jamilu fa ya riga ya kamu da soyayyar Rus ganin cewa fa so yake ya auri Rus ganin cewa yanzu ya shigo da ita cikin musulunci. Sai dai idan Rus ta shigo gidansa kaga musulunci ya kamata ta zama musulma. Amma dai Jamilu ya yi ci alwashin ganin cewa fa muddin idan yana raye fa sai ya auro Rus ganin cewa ya musuluntar da ita ta bar wannan ƙangin bauta da ke garinsu. To fa, sai dai Rus fa ta tsani Jamilu ganin cewa fa shi fa musulmi ne, su kuma yare ne. Ganin cewa fa ai a al'adar su ba musulmi ba zai auri wannan ba, kuma su tunaninsu addininsu ne ya fi fiye da musulunci saboda suna kallon musulunci ba komai ba ne ba. To fa, sai dai daga bakin Rus dai bata ce ƙala ba ganin cewa fa a yanzu fa mahaifiyarta ta ce ta haɗa kayanta ta bar garin nan ganin cewa ta samo wanda za ta aura a cikin al'adarsu ganin cewa a aura mata shi. To fa, sai dai Rus dai ta yi farin cikin hakan ganin cewa fa yanzu ta bar garinsu ma ta tafi, Jamilu fa zai iya bibiyar ta har ya gano a ƙauyen da take kawai nan. Sai dai ita Rus ta yi shiru ganin tunanin a yanzu fa bata san meye matsaya ba ganin cewa fa ita ko ta gudu ko kuma ta tsaya. To fa, sai dai mahaifin dai Rus ya mata tilas ya ce muddin idan yana yayi ba za ta taɓa auren Jamilu ba. Gwara ma ta yi haƙuri da Jamilu. To fa, kuma mahaifin Rus fa ya tada da Jamilu ya toka mai ganin cewa fa muddin ya kuma ganinsa a wajen 'yarsa sai ya sa an hallaka shi. Sai dai Jamilu bai ce da shi ƙala ba ganin cewa ƙwara ya girmama mahaifi ganin cewa nan da ba jima ba zai zama surukinsu. To fa, sai dai Jamilu dai ya riga ya tafi da soyayyar Rus ganin cewa fa ita ma Rus fa ta karkata zuwa soyayyar Rus. To fa, masu kallon mu da sauraron mu, kaɗan daga cikin Jamilun Jiddan da za mu kawo muku a cikin wannan satin. Amma mai sauraro, ina mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan tasha mai albarka, ina mai roƙonka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Amma mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku cikakken bidiyon, cikakken shirin Jamilun Jidda. Amma mai sauraro, kai ya kake ganin za ta ƙare? Ga Jidda, ga Rus, ga Jamilu. Ganin cewa fa a yanzu fa ita dai Jidda dai ta tsani matuƙar kishiya fa. Ita kuma Rus idan ta shigo ya kishin zai ƙare? To fa, daga gefe fa in ba za ku manta ba a wancan satin fa Amal dai ta wura matuƙar Amal ta wura wuta ganin cewa fa Jamilu ya je gida fa ta gaya min matarsa tana da matuƙar kishi, faka faka ta ce ta bar gidan. Amma dai Amal dai ta haɗa voice ɗinta ganin cewa fa a yanzu za ta turo wa da Jidda. Sai dai ta turo.